Hakan nan ma lokacin da aka saukar da ayata 6 a suratul Hujurati, ya wallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulullah. Ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari, kar ku ce za ku yi aiki, ku yi garajen aiki da wannan abin da ya faɗa. Fata bayyanu, ku tabbatar, ai fata sabbitu, ku tabbatar, ku yi bincike tukunna. Kar ku je ku zartar da abin da ya gaya muku, daga baya kuma ku zo kuna da dama. Wanda shi ne lokacin da wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi akan ya je ya karɓo zakka, da ya je sai ya bai shiga garin ba, kawai sai ya dawo. Sai ya ce a'a, suka taho taransa, kawai da ya gani kawai sai ya ji tsoro, kawai sai ya koma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ka karɓo? Sai ce ai sun hana zakka, sun hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar cewa zai tura a je duk garin wato a kashe su. Sai wannan aya din ta sauka, shikenan kawai shi to shikenan ku je. Ya tura sahabbai su tafi, kar su shiga garin, su tsaya su kwana a bayan gari. In sun ji kiran sallah guda ɗaya su dawo, dukkaninsu musulmi. A musulunce, idan aka ji alamar musulunci ma a cikin gari, to za a hukunta mutanen garin musulmi ne kawai, shi kenan. Sai abin da bincike kuma ya nuna. Ko jariri ne irin wanda ake jefarwa, in dai a garuruwan musulmi ne, a titunan musulmi, garuruwan musulmi, duk inda aka samu an jefar da jariri, musulmi ne. A ko'ina aka gan shi, ko da ɗan kafirai ne, wanda za a ɗauka ba musulmi ba, wanda aka kai shi ƙofar coci kuma aka ga akwai kuras a jikinsa ko a wuyansa, to shi kaɗai za a hukunta cewa wannan to ba musulmi ba ne. Kana iya duba duk littattafan fiƙihu inda suke magana akan hadana, reno, ko kuma hukuncin ɗan da aka tsinta, me hukuncinsa a musulunci? To wannan shine hukunci.